An karbo hadisin daga Abu Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. Abdullahi bin Mas'ud sahabin Annabi Muhammad shi ya rawaito hadisin, ana kiransa baban Abdurrahman, wannan ita ce alkunyarsa. Qala, ya ce haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ba mu labari, wa huwa sadiqul masduq, kuma shine mai gaskiya abin gaskatawa. Wato abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, sannan kuma mutum ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaskata shi. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Lalle kowane ɗayanku ana haɗa halittarsa a cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40, nutfatan, yana maniyyi. Inna ahadakum ana nufin kowa daga cikinku. Kowane ɗan adam Allah maɗaukaki yana halittarsa a cikin mahaifiyarsa a kan matakai daban-daban. Mataki na farko shine nutfa, zai samu kwana 40 yana gudan mani, thumma yakunu alaqatan, sannan ya zamanto gudan jini, misla zalika. Da yana siffa ta maniyi, sannan kuma ya koma gudan jini kwatankwacin haka, wato adadin kwanaki 40. Thumma yakunu mubghatan, sannan ya koma tsokar nama, misla zalika, shi ma dai kwatankwacin haka. Thumma yursalu ilaihi malaku, sannan a turo masa mala'ika. Yursalu ilaihi, a aiko masa mala'ika. Fa yanfukhu fihi ruha, sai mala'ikan ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, kuma za a masa umarni da kalmomi guda huɗu. Waye ake wa umarni? Mala'ikan. Za a umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu: bi kasbi rizqihi, rubuta abin da ya danganci arzikin shi wannan mutumin da za a halitta, wa ajalihi, da kuma ajalinsa, adadin shekarun da zai yi a duniya, wa amalihi, da kuma aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'idun, sannan kuma na banza ne ko kuwa na kirki. Wannan iyakan maganar Annabi Muhammad kenan. Daga nan magana ta Abdullahi bin Mas'ud ce. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairuhu, ina muku rantsuwa da wanda babu abin da ya cancanta a bauta masa in ba Allah ba, in ji Abdullahi dan Mas'ud. Inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna, lallai akan samu ɗayanku da zai yi aiki, aikin irin na ‘yan aljanna, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, har sai ya kasance babu abin da ke tsakaninsa da tsakaninta face zira'i guda ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan littafin ya tsere masa. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai yayi aiki aikin irin na ‘yan wuta, fa yadkhuluha, sai ya shiga wutan. Wa inna ahadakum, kuma lallai ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli an-nar, za a samu yana aiki aikin nasa irin na ‘yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'u, har sai ya kasance babu abin da ke tsakaninsa da ita wuta ɗin face zira'i guda. Fa yasbiqu alaihi alkitabu, sai wannan littafi da aka rubuta ya tsere masa. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai yayi aiki irin na 'yan aljanna, fa yadkhuluha, sai ya shige ta. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin, hadisi na 3208. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin nan a wurare huɗu a cikin littafinsa. Al-Imam Muslim Ya ruwaito shi hadisi na 2643. Wannan hadisin na Abdullahi bin Mas'ud, hadisi na huɗu da ke cikin al'arba'un nawawiyya, ya yi bayanin siffa ta halittar ɗan adam. Wannan siffa kana samun ta a cikin Alƙur'ani, don haka siffa ce da ta dace da ayar Allah da kuma hadisin manzon Allah. Yadda ka ji bayanin nan ya taho a cikin hadisi, idan ka duba suratul mu'minuna aya ta 12 zuwa aya ta 14, za ka ga bayanin da Allah ya jera ya yi daidai da maganar manzon Allah. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. Yanda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani, haka nan wannan aya ta nuna. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. Mun sanya ɗan adam yana sura ta maniyyi, aka sanya shi a wajen tabbata amintacce, shine mahaifar uwa. Wuri ne amintacce wanda Allah ya gyara shi, ya tsare shi yanda ya dace da kwanciyar jinjiri. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan. Sannan muka halicci wannan maniyyi ya koma wato gudan jini. Wa fa khalaqna al-'alaqata mudghatan. Muka halicci wannan gudan jinin ya koma tsokan nama. Fa khalaqna al-mudghata idama. Muka halicci wannan tsokan nama ya koma kashi. Fa kasawna al-idama lahma. Muka sake suturta kasusuwan nashi da nama. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Muka fitar da shi wata halitta ta daban wanda babu irinsa a duniya. Domin duk wani ɗan adam da ka gani shi kaɗai ne, babu wanda ke daidai da halittarsa a duniya. Shi yasa Allah ya ce khalqan akhar. Da za a haifi tagwaye a lokaci guda suka zo duniya, amma kana duba su zaka gane akwai bambanci. Babu mutum biyu da suke daidai halitta guda, in ji Allah Maɗaukaki. Shi yasa aka ce khalqan akhar, wata halittan daban, ba ta yi kama da wata halitta da take duniya ba. Babu mai yin haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Haka nan Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Hajj aya ta 5: Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqa linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Don haka wannan tsari na halitta babu makawa, tsari ne da ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad da kuma ayar Alƙur'ani. Wannan ita ce sura ta halittar ɗan adam. To hadisin nan na Abdullahi bin Mas'ud ya yi bayanin da aka samu saɓanin fahimta a tsakanin malamai. Idan ka duba hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, yana nuna cewa Allah Maɗaukaki ya turo mala'ika a bayan 40 na uku, sannan aka busa ma wannan wato jinjirin da ke cikin mahaifa rai. Wannan riwaya ta Abdullahi ɗan Mas'ud ta bambanta da riwaya ta Huzaifatu bin Usaid al-Ghifari, shi ma sahabin Annabi Muhammad ne. Ya ruwaito hadisi da ke bayanin siffa sura ta halittan ɗan adam yanda Abdullahi ɗan Mas'ud ya ruwaito. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2645.
Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza marra bin nutfati 42 laila, idan aka samu maniyi ya shiga cikin mahaifan mace ya samu dare 42, a wannan lokaci ba Allahu ilaiha malakan, sai Allah ya tura wa maniyi ɗin nan mala'ika, fa sawwaraha, ya suranta halitta, wa khalaqa sam'aha wa basaraha, ya halicci ji da gani na wannan jinjirin, wa jildaha, ya tsara fatar jikin jinjiri, wa lahmaha, da naman jikinsa, wa idamaha, da kasusuwansa. Idan ya gama, sun makala, sai mala'ikan ya ce, ya rabbi, a zakarun am unsa? Yanzu na gama aiki zuwa iyanan, namiji za a halitta ko mace? Fa ya qabi rabbuka ma sha'a, sai Allah mahaliccinka yayi hukuncin da ya ga dama. Wa yaktubu malaku, mala'ikan sai ya rubuta. Thumma yaqulu, sai ya ce, ya rabbi, ajaluhu. An gama wancan batun halittar mace ko namiji, yaya batun ajalinsa fa? Fa yaqulu rabbuka ma sha'a, sai Allah mahaliccinka ya faɗi abin da ya nufi. Wa yaktubu malaku, mala'ikan ya rubuta wannan ma. Thumma yaqulu, sai ya sake cewa, ya rabbi, rizquhu, ina bayanin arzikin wannan jinjiri? Fa yaqdi rabbuka ma sha'a, sai Allah mahaliccinka ya hukunta abin da ya yi nufi. Wa yaktubu malaku, mala'ikan ya rubuta. Ya gama. Thumma yakhruju al-malaku bis-sahifati fi yadihi. Mala'ikan ya gama halittan abin da Allah ya tsara masa, ga takarda a hannunsa ya rubuta, sannan ya fita, ya fita daga cikin mahaifan kenan. Fala yazidu ala ma umira wala yanqusu. Manzon Allah ya ce ba zai ƙari akan abin da aka masa umarni ba, ko ba zai rage komi ba. Wannan hadisi al-Imam Muslim ya rawaito shi, hadisi na 797, yana Sahihul Jami'i Saghir. A Sahihu Muslim hadisi na 2645, Sahihul Jami'i Saghir hadisi na 797. Kaga zahiri in ka ɗauki hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda al-Imam Nawawi ya ɗauko ya saka a cikin al-Arba'un Nawawiyya, sannan ka ɗauko wancan riwaya wanda al-Imam Nawawi bai ɗauko ta ba, idan ka haɗa su za ka fahimci akwai saɓani tsakanin riwayoyin nan kashi biyu. Fa zahirul hadisi anna taqdirar rizqi wal ajali yakunu fil arba'in thaniya. Abinda hadisi na Huzaifa bin Usaid al-Ghifari yake nunawa ya bambanta da abin da hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya nuna. A riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud ana nuna cewa sai an samu 40 kashi uku sannan mala'ika yake zuwa. A riwaya ta Huzaifa bin Usaid al-Ghifari an nuna cewa bayan 42 na farko sun wuce mala'ika sai ya taho. Na'am, wannan ba'da arba'ati ashhurin ijma'an, babu shakka duka malaman sunna fahimtar su ta zo daidai akan cewa Allah baya sa a busa ma jinjiri rai sai bayan an samu wata 4. Wannan babu saɓanin fahimta a tsakanin malamai akai. Wata 4 kwana nawa ne? Kwanaki 120. Ittifaƙan ba a taɓa samun malamin sunna wanda fahimta ta saba ma haka ba. Ka duba sharhu sahihi Muslim na al-Imam an-Nawawi, mujallal na 8, shafi na 385. Babu saɓani akan haka. Amma maganar ita ce, shin mala'ika yana zuwa ma jinjirin nan a wani lokaci ne? Shin bayan 40 uku yadda ya zo a riwaya ta Abdullahi dan Mas'udu, ko ku bayan 40 na farko in an shiga na biyu? Malamai sun yi ta ƙoƙarin daidaita hadisan nan guda biyu saboda kowannensu ya inganta daga Annabi Muhammad. Wancan riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud tana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Wannan riwaya ta Huzaifa bin Usaid al-Ghifari tana cikin Sahihu Muslim. Waɗannan ku su ne manyan littafan hadisi na musulmai. To idan kai la'akari da lafazin da ya taho a hadisin Huzaifa bin Usaid Za ka tarar da cewa lallai ana iya haɗa hadisan nan guda biyu, ana iya daidaita hadisan nan guda biyu, da hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud da kuma hadisin Huzaifa. Ta yaya za a daidaita? Ai shi hadisi na Huzaifa abin da manzon Allah ya faɗa ya ce iza marra bin nutfati, idan aka samu kwanakin nan sun wuce wa maniyi, mururu zamanin yusaddiqu alaihi al-arba'una wa huwa az-zaman al-madhkur fi hadith ibn Mas'ud, fa hadhihi al-fatra wa in kanat ghayr muhaddada fi hadith Huzaifa illa annaha huddidat fi hadith ibn Mas'ud bi 120 yawman. Riwaya ta Huzaifa, annabi bai ƙayyade adadin kwanakin da mala'ika ke ɗauka kafin ya yi wani aiki ba, amma a hadisi na Abdullahi ɗan Mas'ud manzon Allah ya ƙayyade, ya ce 40 na farko ga halittar da za a yi, 40 na biyu ga halittar da za a yi, 40 na uku ga halittar da za a yi. A hadisin Huzaifa kuwa maganar kora ta aka yi ba tare da an bambanta zamanin halittar ba. Ashe kenan babu bambanci tsakanin riwayoyin nan guda biyu. Duk da haka al-Imam al-Bukhari, Allah ya ji kansa, bai kawo wannan riwaya ta Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari ba, saboda shi a ganinsa wannan riwaya tana cikas ma riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud, kuma bare riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud ta fi ƙarfi. Don haka al-Imam al-Bukhari ya ɗauke ta yasa a littafinsa a wurare daban-daban har kashi huɗu. Al-Imam Muslim ya ruwaito hadisin, ya yadda da maganar al-Imam Bukhari cewa riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud ta fi inganci, amma kuma ya tabbatar da ingancin riwayar Huzaifa. Don haka sai ya ɗauko riwaya ta Huzaifa ya sa a cikin Sahihu Muslim. Amma al-Imam Nawawi da ya tashi shirya al-Arba'un an-Nawawiyya sai ya ƙi ɗauko riwaya ta Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari, sai ya ɗauko riwaya ta al-Imam al-Bukhari, domin ita ce riwaya muttafaqun alaiha, riwayar da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito ta. Sai ya ɗauko wannan riwaya, bi ma'ana hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ya sanya a cikin Arba'una Hadis. Daga cikin waɗanda ba su gamsu da hadisin Huzaifa bin Usaidin ba akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 240, yake cewa walihada ikhtalafat ruwatuhu fi alfazihi. In ka duba bi ma'ana riwayatuhu, riwayoyin wannan hadisi, zaka ga lafuzzansa sun zo daban-daban. Wannan ya sanya malamai da dama ba su yi aiki da hadisin ba. Wata riwaya a ce sai jinjiri ya samu kwana 40 a mahaifa kafin nan za a turo masa mala'ika. A wata riwaya aka ce ba kwana ba, dare ne 40. A wata riwayar aka ce dare 42, wata riwayar aka ce dare 45. Sun zo riwayoyin daban-daban. Shekul Islam ya ce wali hada a araba Bukhari an riwayatihi, shi yasa al-Imam al-Bukhari bai ɗauko riwaya ta Usaidu, bi ma'ana Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari, ya saka a littafinsa ba, saboda saɓani da aka samu na lafuzza da suka zo a hadisinsa. Wa qad yakunu aslu hadisi sahihan, ko da shike asalin hadisin ya inganta, wa yaqa'u fi ba'd alfazihi idtirab, fala yasluhu hina idhin an yu'arida biha ma thabata fi al-hadith as-sahih المتفق عليه الذي لم تختلف ألفاظه. Bai kamata a ce an ɗauki wannan riwaya an daidaita ta da riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud ba. Riwaya ta Abdullahi dan Mas'ud kuwa al-Imam Bukhari ya ɗauko ta, al-Imam Muslim ya ɗauko ta. Amma riwaya ta Huzaifa bin Usaid al-Ghifari, al-Imam Muslim kada ya ruwaito, al-Imam Bukhari ya ki ɗauko ta saboda saɓani da aka samu ta lafuzzan riwaya. Ala kulli hali, ayoyin Alqur'ani da kuma waɗannan hadisai sun tabbatar mana cewa halittar ɗan adam tana samun zango kashi huɗu. Marhala ta farko ita ce zango na lokacin da ɗan adam yake sura na maniyyi a cikin mahaifa. Na biyu, lokacin da aka mai da maniyyin nan ya koma gudan jini.
Na uku shine lokacin da aka mai da shi ya koma tsokan nama. Wa yuqsadu biha qita'atu damil jamida. Me yasa aka kira shi al'alaqa? Li'annaha ta'aluqu fi jidari rahimi. Allah ya kira ta al'alaqa. Al'alaqa bi ma'ana wato mai lilo wanda ke reto, saboda a wannan lokaci yana makale da mahaifar uwa, shi yasa aka bashi wannan suna. Daga nan aka mai da shi qita'atu lahmin, ya koma tsokan nama sagira bi qadri ma yunbaq, yadda za a iya taunawa dan kaɗan, shi yasa aka kira shi mubgatan a aya da take suratul Hajj, mukhallaqatun wa ghairu mukhallaqa. Hatta idza atammat 120 yawman, sai wannan maniyin ya samu kwana 120, inda ha ta'til marhalatu rabi'a. A wannan lokaci Allah ke turo mala'ika. Shi wannan mala'ika al-muwakkalu bil arham, mala'ika ne da Allah ya wakilta wa mahaifa, aikinsa kenan kadai ya suranta halitta ta ɗan adam. Mai sunan shi ba a taɓa sani ba, amma babu shakka akwai mala'ika wanda aikinsa kenan ya suranta halittar da Allah ya nufin halitta a cikin mahaifa. Wannan hadisi yana da ilimi mai yawa a cikinsa, babu shakka. Za mu yi bayanin fa'idoji kamar guda 9 in lokaci ya ba mu dama insha Allah, waɗanda malamai suka ciro ƙarƙashin wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud da kuma Huzaifa bin Usaidin al-Ghifari. Da farko, ka lura da abin da manzon Allah ya faɗa: yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Kowanenku ana haɗa halittansa ne a cikin mahaifiyarsa. Kaga wannan magana ta annabi hujja ce mai ƙarfi da malamai suka ɗauka akan cewa duk wata halittan da ba za a yi ta a cikin mahaifar uwa ba, wannan halitta ba ta samu amincewar sunnar Annabi Muhammad ba. Kenan ga masu magana akan abin da ake cewa test tube baby, al-atfalul anabi, jinjiri da ake yin sa a cikin kwalba, ko mu ce an haɗa halittarsa a cikin kwalba, a ɗebo maniyin miji da na mata, yadda ilimi na zamani ya kawo mu. Ilimi ya kai wani lokaci da ana iya ɗiban maniyin mace da na namiji a haɗa su a yi barbaransu a wata kwalba, Allah Maɗaukaki ya fidda halittar ɗan adam. Wannan halitta ya saba ma tsarin addinin musulunci. Me yasa? Saboda maganar manzon Allah, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Kowane ɗayanku ana haɗa halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa. Allah Maɗaukaki da a ce halittar ɗan adam a kwalba daidai ne, ai Allah ya san gaba ya san baya, ya san cewa zamani zai zo yanda Allah zai ba mu ɗan adam ilimi, ɗan adam zai iya tsara halitta ya taimaka ma halitta ta ɗan adam ta yanda za a iya samunta a wani guri ba mahaifar uwa ba. Da dai a ce akwai izini akan haka, to da ba a samu taksisi cikin hadisin manzon Allah ba, fi batni ummihi, a cikin uwarsa. Wato malamai na duniya sun haɗu a garin Makka ranar Asabar 28 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira na da shekara 1405, suka yi zama har zuwa 7 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1405, daga watan Rabi'ul Awwal zuwa watan Jumadal Ula sun samu kamar kenan kwanaki 7. Ya dace da 19 ga watan Januwari 1985 a ƙarƙashin ƙungiya ta Rabitatul Alamil Islami. Rabitatul Alamil Islami ita ce ake kira Islamic World League, ƙungiyar da ta haɗe ƙasashen musulunci na duniya. Ta tattaro malamai sassan duniya daban-daban, ta tara ƙwararru waɗanda suke da Fahimta akan al'amari na kiwon lafiya ta saurara, bi ma'ana al-istima'u li sharhi al-khabara wal atibba, likitoci suka ba da irin shaidar su game da abin da ya danganci yadda bature ke haɗa maniyin namiji da na mace a yi barbaransu har a samu damar fitar da halitta ta ɗan adam. Irin bayanin da malaman nan suka tattara, sannan kowa ya kawo hujjarsa daga ayar Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad. Bisa la'akari da irin wannan abu, shin ya dace da sunnar Annabi ko kuwa bai dace ba? Halal ne musulmi ya shiga irin wannan harka ko kuwa a'a? A wannan lokaci sun samu hanyoyin da ake barbara tsakanin maniyin mace da namiji. Sun samu hanyoyi kamar guda bakwai. Na farko, an yajri talqihu bayna nutfatin ma'khudha min zawjin wa baydatin ma'khudhatin min imra'a laysat zawjatuhu, thumma tudra'u laqiha fi rahmi zawjatihi. Hanya ta farko, za a ɗebo maniyin namiji, a ɗebo maniyin wata mata wadda ba matarsa ba, a haɗa su. Bayan an yi barbaransu, sannan a ɗiba a saka a mahaifar matan shi, sai ita matar shi ta haifi wannan yaro. Hanya ta farko kenan. An ɗebo maniyin wata mata wadda ba tashi ba, saboda matar shi babu mamaki ba ta haihuwa. Sai aka ɗebo maniyin wata mata, aka ɗebi maniyinsa aka haɗa. Bayan an gyara maniyin nan, an yi barbaransu, sannan sai aka maida mahaifar matar shi. Kaga duka maniyyi guda biyu ɗin nan da aka tsara babu ita nata. Aikin da ta yi kawai shine riƙon maniyyin da aka shirya na mijinta da kuma na wata mata daban. Hanya ta biyu, an yajriya talqihu baina nutfati rajulin ghairi zawja, a ɗebo maniyin wani mutum wanda ba mijin matan ba, wa baibati zauja, a haɗa da maniyin matan. Saboda bambanci tsakanin maniyin mace da namiji, sai sukan kira maniyin mace da suna ƙoyi. A ɗebo maniyin wani mutum wanda ba mijinta ba, saboda shi mijin nata babu mamaki maniyinsa ya mutu. Sai aka ɗebo maniyin wani mutum, sai aka haɗa da nata maniyin. Thumma tudra'u tilka laqihatu fi rahimi zawja. Bayan an yi barbaran maniyin wani mutum daban da maniyyinta, sai aka sa a cikin mahaifanta. Kaga hanya ta biyu kenan. Don haka maniyyin da ke cikin mahaifanta ba namijinta ba ne, na wani mutum ne daban. Hanya ta uku, an yajriya talqihun kharijiyyun baina badratai zawjayn. Za a ɗauko maniyyin namiji da na mace, ثم تزرع اللقيحة في رحم امرأة متطوعة بحملها. An ɗebi maniyyin mace, an ɗebi maniyyin mijinta, maniyyin nata ne da namijinta. Bayan an yi barbaransu, sai aka je mahaifar wata mace daban, sai aka dasa maniyyin nan a cikin mahaifanta. Maniyyin mace da namiji aka haɗa, amma sai aka kai mahaifar wata mace, sai ta haifar musu ɗa. Don maniyyin ba nata ba ne, maniyyin wata mace ne da mijinta aka ɗebo. Ita dai ta ba da aron mahaifa, sai aka kawo mahaifanta aka dasa, ta ɗauki wannan ciki ta haifi ɗa. Sura ta huɗu, an yajriya talqihun kharijiyyin, an yi barbara, wato baina bazratay rajulin ajnabiyyin wa baydati imra'atin ajnabiyya. Maniyin wani mutum daban da maniyin wata mace daban da aka yi barbaransu, sai aka ɗauko aka kawo mahaifar matar aure aka sa a ciki. Alkhamisa, na biyar, an yajriya talqihun khariji baina badratai zawjayn. An ɗebi maniyin mace da namiji, thumma tubra'u laqiha fi rahimi zawjati al-ukhra. Yana da mata biyu, matarsa guda ba ta haihuwa, sai aka ɗebi maniyyinta, aka ɗebi maniyyin mijinta. Babu mamaki illar da ke hana ta haihuwa Ta samu lahani ne a mahaifarta, amma maniyyinta yana nan da lafiya. Sai aka ɗebi maniyyinta da maniyyin mijinta da aka yi barbaransu, sai kishiyarta ta ba da damar a saka maniyyin a cikin mahaifanta, ita za ta ɗauki cikin, sai ta haifi wannan ɗa. السادسة نشدة أن تؤخذ نطفة من زوج وبيضة من زوجته. A ɗauki maniyyin namiji da maniyyin mace, wa yatimmu talqihu kharijiyan, a fito da maniyyin mace da mijinta da namijinta, a yi barbaransu a wani guri. Thumma tuzra'u laqiha fi rahimi zawja. Bayan an gyara maniyyin nan guda biyu, an gama barbaransu, sai aka ɗiba, sai aka mayar mahaifar ita matan. Dama maniyyin nata ne da namijinta, aka ɗiba aka kai wani guri. Da aka gyara maniyyin nan, aka daidaita barbaran, sannan sai aka ɗebi maniyyin aka mayar mahaifanta. السابعة na bakwai أن تؤخذ بذرة الزوج وتحقن في الموضع المناسب من مهبل زوجته أو رحمها تلقيحا داخليا. An ɗebi maniyyin mace da namijinta, aka yi barbaran, sai aka canza musu guri a cikin mahaifan ita matan, ba tare da an ɗauki maniyyin an kai mahaifar wata mace ba. Kaga waɗannan hanyoyi guda bakwai dukkan su Turawa suna amfani da su. Abinda likitoci suka tabbatar ma malamai kenan a wannan taro. Malamai sun yi la'akari da waɗannan abubuwa ta fuskokin shari'ar musulunci daban-daban, sai suka tabbatar anna turqal khamsatil awwal kullaha, hanyoyi guda biyar na farko ɗin nan na barbara da ake tsakanin maniyin namiji da na mace, hanyoyi guda biyar ɗin nan baki ɗayansu haramun ne. A ɗebi maniyin mace da namijinta a kai mahaifar wata mata daban a sa, haramun ne. A ɗebi maniyin wata mata a haɗa da maniyin mijin wannan matan, a yi barbaransu, sannan a kawo mahaifar ita matan aure a sa, shi ma haramun ne. A ɗebi maniyi, duka waɗancan hanyoyi da muka yi bayanin su guda biyar, gaba ɗayansu haramun ne. Me yasa? Lima ya tarattabu alaiha min ikhtilafil ansab. Musulunci ya yi bayani na dokoki da suke shafan rayuwar ɗan adam. Wani suna shafansa lokacin da yake da rai, wata dokan ba ta shafan ɗan adam sai ya mutu. Akwai hukunci da yake kan musulmi na ya kula da ɗansa, cewa wannan yaro naka ne, akwai hakkoki da suke wuyanka dangane da wannan yaron naka, akwai hakkokinka da suke wuyan yaron. Don haka wajibi ne a tabbatar ɗanka ne tukuna kafin waɗannan dokoki su hau kanka, ko kuwa ba ɗanka ba ne. Ashe kenan a yi aron maniyi saboda a samu haihuwa, wannan ya kauce matsarin musulunci. Sannan akwai babi na gado. In ka mutu akwai wanda zai yi gadonka. Allah da kansa ya tsara yadda ake gado. Allah Maɗaukaki bai taɓa cewa ɗan aro yana gado ba. Yaushe za a ɗebo maniyin wani mutum a haɗa da maniyin matanka, a sa a mahaifar matanka ta haifi ɗa, sannan a ce wannan ɗan naka ne, in ka mutu zai gaje ka? Ai ba zai yiwu ba. Da dai hakan mai yiwuwa ne, da an samu nassi a cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah. Tun da babu nassi, abinda shari'a ta nuna mana shine ga yadda ake halitta. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi. Annabi ya ce kowane ɗayan ku ana haɗa halittarsa a mahaifan uwarsa. Wannan shi yake gado. Domin kuwa dukkan wata aya da take magana akan gado tana magana ne akan wanda ya samu irin wannan tsari na halitta. Wanda bai samu tsarin halittar nan ba, babu bayanin gadonsa. Don haka duk matakan nan na samun haihuwa haramun ne. Amma matakai guda biyu, bi ma'ana surori da ake barbara tsakanin maniyin namiji da na mace guda biyu da muka yi bayani cikin bakwai ɗin nan, su kan halal ne. As-sadisu was-sabi'u, waɗanne ne hanyoyin da suka halatta? Shine a ɗebi maniyin namiji, a ɗebi maniyin mace, a yi barbaransu a waje, sannan a mayar mahaifan ita matan ta ɗauki cikin ta haihu. Wannan halal ne.
Saboda kuwa bai saba ma tsarin da ya zo na musulunci ba. Kar mu manta abin da hadisi ya tabbatar mana, al-islamu ya'lu wa la yu'la alayhi. Ka'ida ita ce musulunci ko da yaushe shi yake zuwa sama, babu wani ilimi da yake zuwa sama da na musulunci. Don haka komai tsawon zamani kuma komai zurfin binciken bature ba zai taɓa kawo wani ilimi wanda darajarsa ya ɗara hadisin Annabi Muhammad ba, ba zai taɓa zuwa da shi ba. Don haka in ya zo da wani ilimi, sai a ɗauki hadisin manzon Allah a daidaita da ilimin nashi. Wurin da hadisin manzon Allah ya dace da shi sai a ɗauka a ce to nan yayi. Inda hadisin manzon Allah ya saba masa sai a ce wancan hanya haramun ne. Saboda wanda ya turo Annabi Muhammad shine Allah, ya san ilimin da za a samu har zuwa tashin kiyama. Da dai a ce akwai wani ilimi wanda zai yi sunnar Manzon Allah kwaskwarima, wannan ilimi nan gaba za a same shi, da Allah Maɗaukaki ya yi bayaninsa. Tunda bai yi bayani ba, kuma manzon Allah ya faɗa, ayar Alƙur'ani ta tabbatar, al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya riga ya cika, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wani abu da ya shigo sabo wa musulunci to a mai da shi, in ji Annabi Muhammad. To a koda yaushe aka samu wani ilimi, sai a ɗauko sunnar Annabi a daidaita da ilimin. Inda sunnar Manzon Allah ta dace da wannan ilimi sai a ɗauka, inda sunna ta saba ma wannan ilimi sai a yi watsi da ilimin nan, a ɗauki abin da sunnar Manzon Allah ta zo da shi. Babu laifi, saboda an ɗebi maniyyin namiji da maniyyin mace, an kai su wata na'ura, an sarrafa su, an yi musu kwaskwarima, an yi wani gyara, in akwai ƙwayar cuta an kashe, ko wani abu da zai kawo wahalar ɗaukan ciki an kau da shi. Sharaɗi shi ne an dawo da shi mahaifan. Idan an ɗauka an dawo da shi mahaifa, to ya dace da abin da manzon Allah ya faɗa, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi. Wannan babu laifi. Sannan kuma da za a ɗebi maniyyinta da maniyyin namijin a kai wani guri a sarrafa su, sannan a dawo da maniyyin, ba a sa a mahaifanta ba sai aka sa a wani gurbi a jikinta, nan ma bai saba ma sunnar Manzon Allah ba. Me yasa? Saboda Annabi ya ce fi batni ummihi, bai ce fi rahimi ummihi ba. Manzon Allah bai ce a mahaifan uwa ba, ya ce a cikin uwa. Don haka a kowane lungu na cikin uwa aka bar wannan maniyyin har ya samu girma, bai kauce ma sunnar Manzon Allah ba. Don haka matakai guda biyu ɗin nan, na shida da na bakwai, ba su saba ma sunnar Annabi Muhammad ba. Wannan mitin da aka yi, bil haƙiƙa ya samu ittifaqi na malaman sunna daga sassan duniya. Ka duba littafin da ake kiransa Qararatul Majma'il Fiqhi, shafi na 159 zuwa 161, Qararatul Majma'il Fiqhi. Me yasa aka ce ba a yarda da hanya ta biyar ba? Wannan hanya ta biyar ita ce kana da mata biyu, ɗaya daga cikin matanka biyu ɗin nan ta samu larura a mahaifanta. Likitoci sun ce ita wannan mata inda hali kar ta sake ɗaukan ciki saboda tana da matsala a mahaifarta. Amma kuma da aka gwada maniyyinta sai aka samu maniyyinta yana nan da rai, lafiyayye ne. To gashi matan naka guda biyu ne, sai ka je likitoci suka ɗebi maniyyinka da maniyyinta, sai aka yi barbaran maniyyin, sai aka ɗebi maniyyin aka zuba a mahaifan kishiyarta, ɗaya matanka, sai ta haifi ɗa. To me yasa malaman sunna suka ce wannan ma haramun ne? Suka ce akwai dalilai da yawa. Na farko, inna zawjata al-ukhra allati zara'at fiha laqihata buwaybati az-zawjati al-ula qad tahmilu thaniyatan qabla insidad rahmiha ala haml al-laqiha min mu'asharati az-zawj laha fi fatratin mutaqariba ma'a zar'i al-laqiha thumma talidu taw'amaini. Bature ba Allah ba ne. Likita ya yi iya gwaje-gwajensa sai ya ga mahaifar wannan matan akwai larura a ciki.
Bai kamata ta sake samun ciki ba. Don haka sai ya hukunta babu laifi don ka ɗebi maniyyinta da maniyyinka ka je an yi barbaransu a sa a mahaifan kishiyanta. Likita ya ba da shawaran haka. Babu shakka likita ya yi ƙoƙari ya gano cewa ita wannan mata mafi dacewa shine kar ta sake samun ciki, amma kuma Allah yana iya gyara mahaifan daga baya, in ji malaman sunna. Misali, an riga an ɗebi maniyyinta, da aka ɗebi maniyyinta aka sa a mahaifar wancan, mushkila ta farko da za a samu, ita waccan kishiyar da aka sa maniyyin namiji da maniyyin ita kishiyarta da aka yi barbara aka sa a mahaifanta, to kafin mahaifanta rufe da mijinta ya yi jima'i da ita, ita ma maniyyinta sai ya shiga. Da ya shiga cikin mahaifan sai ta samu cikin tagwaye, kuma duka Allah zai iya ko ba zai iya ba? Da ta tashi sai ta haifi yara guda biyu. Shin wanne ne ɗanta, wanne ne ɗan kishiyanta? In za a tashi bayani hakki na uwa da ke kan ɗa da hakki na ɗa da ke kan uwa, ya za a yi a gano bambanci tsakanin waɗannan tagwaye bare a ba da wannan hakki? Sannan idan mutuwa ta zo, ya za a yi a gane wannan shi ke gadon wancan ko wancan shi ke gadon wannan? Sannan na biyu, kama kad tamutu alaka, babu mamaki lokacin da likita ya ɗebi maniyyin wannan mata da namijinta aka yi barbaransu, aka zo aka sa a mahaifan kishiyanta. Muna dai magana dai ka'idar guda ce, likita ba Allah ba ne, ya gama nashi aiki. Bayan ya saka maniyyin a cikin mahaifan kishiyan, sai Allah ya kashe maniyyin da bature ya je ya gyara. Da mijin ya yi jima'i da ita, sai maniyyinsa da nata suka haɗu, sai ta samu ciki da ta haihu. Wa zai iya ba da shaida wannan?
ذلك من اختلاط الأنساب لجهة الأم الحقيقية لكل من الحملين. Idan aka samu haihuwa a irin wannan hali, ana samun mushkila mai tsanani. Wal ba su ma ya tarattabu ala zalika min ahkami. Dokokin Allah sai su rikice, a kasa ɗabbaƙa su, saboda an kasa tabbatar da waye uwan waye ɗan wanci daga cikin waɗannan tagwaye da aka haifa, ko yaron nan da aka haifa anya kuwa maniyyin da aka je aka yi barbaran nan aka sa a mahaifanta ne, ko kuwa wani ne daban. Wa inna zalika kulluhu yujibu tawaqquf al-majma'i an al-hukm fi al-halati al-mazkura. Don haka malamai suka yi ittifaki akan cewa mafi dacewa shine a ce haramun ne mutum ya ɗebi maniyyinsa da matarsa guda ya je a sa a mahaifar kishiyan wannan matan, saboda waccan matan ta samu haihuwa. Allah shi samu gani. Magana ce mai tsawo, amma akalla ka fahimta. Fa'ida ta farko da ake samu a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud yana gwada mana cewa ba daidai ba ne musulmi ya ba da haɗin kansa a ɗebi maniyyinsa da na wata mata daban, kai ko da matarsa ce, a je a yi barbaransu a sa a mahaifar wata mata daban ta haifi wannan ɗa saboda su samu haihuwa. Wannan ya saba ma sunnar Annabi Muhammad. Fa'ida ta biyu, wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud ya tabbatar mana cewa shi ɗan Adam Allah Maɗaukaki ya halicce shi ne daga maniyyi. Maniyyin nan aka mai da shi jini, jinin nan zai zauna a mahaifa tsawon kwana nawa? Kwana 40. Kuma an sani cewa jini najasa ne. To a lokacin da jini yake cikin mahaifa, mace kuma tana sallah, gashi kuma najasa ne jini, shin ina hukuncin sallanta? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ka duba Bada'i'ul Fawaid, mujallal na 3, shafi na 641, ya ce abin da malamai suke la'akari da shi a kullum za a yi hukunci a ce wannan abin najasa ne, to ana la'akari ne da abin da ke waje a duniya, ba abin da ya ɓuya ba. Ibn al-Qayyim ya ce inna ma tasiru al-fadlatu bawlan wa ga'itan idza faraqat mahallaha. Yanzu da kai alwala za a yi sallar isha da kai, ka je ka yi fitsari, ka yi tsarki, da kai bayan gida ka wanke duburanka, shin cikinka babu fitsari? A cikinka ɗin nan babu bayan gida? To wanda ka wanke na waje ne, na ciki ba? Kaga duk da haka dai kana sallah da fitsari a jikinka, Kana sallah da bayan gida a jikinka. To meye bambanci? Bambanci da ke tsakaninsu shine ka wanke wanda ya fito, ka bar wanda bai fito ba. Fahila idin yuhkamu alaiha bin najasa. Dan haka ka'idar musulunci ita ce, abin da ya fito waje shine najasa, wanda bai fito waje ba ba najasa ba ne. Tana kake gane kuskuren mutumin da zai tafi bayan gida, lokacin da ya je zai yi tsarki, ya dinga yunƙuri yana numfashi yana haki, sai ya fito da duburansa, wai sai ya wanke cikin duburansa don ya tabbatar da cewa ya yi tsarki. Wannan da farko dai jahili ne, bayan jahili ne sannan kuma yana da wauta, domin yana ƙoƙari ya sama wa kansa cuta na ba su. Waye ya shar'anta maka tilas ne sai ka wanke abin da ya ɓuya? Abin da aka shar'anta maka shine ka wanke abin da ya bayyana, wanda ya ɓuya ba najasa ba ne. Yana da kyau mu gane, abin da ke cikinka ba najasa ba ne, abin da ya fito waje shine ake ce ma najasa. Fitsarin da yake ciki, Ibn al-Qayyim ya ce wa illa fa ma dama fi mahalliha, in dai fitsarin yana cikin wato cikinka, fa hiya ta'amun wa sharabun tayyibun ghairu khabithin. Baka kiransa fitsari. Ai fitsari yana cikin marana, na ruwa na marana. Yaushe yake zama fitsari? In ya fito waje. Domin da a ce fitsari ne, to da in kai sallah, sallar ka bata inganta ba, don fitsari najasa ne. Ba a ce ma ruwan da ya fito daga jikinka fitsari sai lokacin da ya riga ya fito. In yana cikinka ba fitsari ba ne, ruwa ne. Kuma Ibn al-Qayyim ya ce tayyibun, ruwa ne mai kyau, ba a kiransa najasa. Abincin da yake cikinka lokacin da bai fito waje ba, ba a kiransa bayan gida, abinci ne sosai wanda yake da tsarki. Wa inna ma yasiru khabasan ba'da qazafihi wa ikhrajihi, yana zama kazanta ne a lokacin da ya fito waje bayan an harbo shi. Wa illa fama damat fi mahalliha fa hiya ta'amu. Wa kadhalika damu, sai ya ce to haka ma jini yake. Inna ma huwa najisun idza sufiha wa kharaja, lokacin da jini ya fito waje sai a kira shi najasa. Wa amma in kana fil badani fi badanil hayawan wa uruqihi falaysa bi najisin. Jini da yake cikin halitta ba a kiransa najasa, wanda ya fito waje shine najasa. Don haka babu laifi dan mace ta yi sallah, wato an ce jini yana cikinta ko maniyyi yana cikinta, yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'u Fatawa mujallal na 21 shafi na 600 zuwa 601, ya ce walau sallamna anna dama najisun fa innahu qad istahala wa tabaddala. Ka kaddara ma jini najasa ne, babu shakka ittifaqan malamai sun yadda cewa jini najasa ne. To amma lokacin da ya shiga cikin mahaifan ya riga ya canza. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana shine maniyi ya shiga cikin mahaifa sai ya koma jini, ya samu kwana 40 ya koma tsokan nama. Ashe kaga ya canza daga ainihin halittar da aka sani. Sheikhul Islam ya ce fa innal muslimina ajma'u anna al-khamra idza ba da Allah bi ifsadiha wa tahwiliha khallan tahurat. Ko giya da kaji an ce haramun ne a shata, an haramta shan giya ne saboda tana siffan giya, amma da za a tsula mata ruwa ta tsinke sai a kira ta mene? Sai a kira ta kunu, saboda lokacin ba za ta bugar ba, ta riga ta canza halittanta. A wannan lokaci hukuncinta na giya ya canza. Don haka ana la'akari ne da siffanta na asali, ba lokacin da ta canza halitta ba. Yace bal aqulu al-istiqra'u dallana anna kullama ba da Allah bi tahwilihi wa tabdilihi min jinsin ila jinsin, mislu ja'al al-khamri khallan والدم منيا والعلقة مضغة ولحم الجلالة الخبيث طيبة. Misali, idan aka samu canjin halitta daga abin da aka haramta zuwa ga abin da aka halalta, to wannan abin yana zama halal. Misali, giya ne aka tsula masa ruwa ya tsinke, ya zamanto ba shi da wata tasiri na giya, kenan baka cewa haramun ne a shashi, tunda ba giya ba ne, ya fita daga siffa na giya, sai a ce ya koma alkhallu. Alkhallu halal ne gare ka, kenan kana iya sha.
Waddamu maniyan wal alaqati mudghatan wa lahmil jallalati al khabith tayyiba. Misali, haramun ne musulmi ya ci naman dabban da ta yi kiwon haram, babu shakka haramun ne. Hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawa sun haramta. Idan dabba ya zamanto ta yi kiwon haram, to haram ne a ci namanta, kuma haramun ne ma a ci koyinta. Wa labanuha, ba ma koyinta ba, hatta nononta ma haramun ne a ci a sha. Kamar misali, a tsare saniya a ciyar da ita abin da ke zama najasa, to wannan saniya haramun ne a ci namanta, haramun ne a sha madaranta. Ko kuwa kaza ya zama tana cin najasa, idan an tabbata tana kiwon najasa, to naman kazan haramun ne, ƙoyin kazan haramun ne. Ba ma nan ba, wa zar'ul musqiyu bin najisi, da za ka yi gona sai ka ɗebo giya ka dinga ban ruwan gonan da shi, ko ka ɗebo jini kana kiwon yadda mutane suke sayo jini su yi kiwon kifi da sauransu, ko ka sayo jini kana kiwon wata dabba, kaga jini haramun ne musulmi ya sha ko? To duk wata najasa da aka yi amfani da ita, ba ma halitta kawai ba, ko da gona ce aka yi ban ruwan gonan nan da najasa, idza suqiya bin najisi, amfanin gonan haramun ne musulmi ya ci. To amma abin da manzon Allah ya faɗa shine, idan kana son ka ci wannan kaza, sai ka tsare ta, ka dinga ba ta abinci na halal aƙalla tsawon kwanaki 3, yadda hadisai suka tabbata a kai. Idan ya samu kwanaki 3 ana ba ma kazan nan halal tana ci, to lokacin da aka yanka ta, wannan lokaci ne yake halatta ka ci namanta, a wannan lokaci ne yake halatta ka ci koyinta. Haka nan ita kuma saniya, idan aka tsare ta ana kiwatanta da haramun, to haramun ne a ci namanta ko a sha madaranta, sai an tsare ta ana ba ta halal tsawon kwana 40, yanda za ta canza halitta, bi ma'ana jinin da ke jikinta ɗin nan ya canza daga kiwon najasa zuwa ga kiwon halal. A wannan lokaci ne yake halatta ka ci namanta, a wannan lokaci yake halatta ka sha madaranta. Shekul Islam ya ce to ashe yana gwada maka cewa asali halal yana tabbata a halal ɗinsa. Idan ka ga haram ya shigo masa, to babu shakka akwai hanyar da za a yi a raba wannan haram ɗin daga jikin halal ɗin kuma a yi amfani da shi. Amma ba a cewa wannan dabba ta haramta har abada alhali asalinta halal ne, saboda kawai tana kiwo da haram, tunda akwai hanyar da za a yi a raba ta da wannan haramun ɗin kuma a ci namanta. Shekul Islam yake cewa don haka wannan maniyi da ya shiga cikin mahaifa, bare ma fahimta mafi inganci maniyi ba najasa ba ne, shi ne ya rikida ya koma gudan jini, jinin nan ne ya rikida ya koma tsokan nama. Ashe halittar da ke cikin mahaifar mace ɗin ba najasa ba ne, tunda ya canza halitta daga asalin yadda yake. Allah shi samu gani. Fa'ida ta uku da muke fahimta game da wannan hadisi shi ne abin da malamai suke faɗa cewa ƙoyi halal ne musulmi ya ci, amma idan ka buɗe ƙoyi sai ka samu akwai ɗan tsako a cikinsa, to haramun ne ka ci. Wato shi kansa ƙoyi kafin ka ci shi sai ka yi la'akari da wannan hadisin na Abdullahi ɗan Mas'ud. Ka duba fatawar lajnati da'ima, mujallad na 22, shafi na 360. Da za ka sayi ƙoyi ka buɗe bayan an dafa, da aka buɗe ƙoyin nan sai aka samu ɗan tsako a ciki, halal ne a ci wannan ɗan tsako ko kuwa a'a? Tunda dai ya taho a cikin ƙwai, shi kuwa ƙoyi asali dama ba a yankan shi aiko, sai dai a dafa, in an dafa sai a ci. To kai ka sai ƙoyi ka dafa, ka yi abin da aka halitta maka kenan. Da ka dafa wannan ƙoyi kana buɗewa sai ka samu ɗan tsako a ciki, shin wannan ɗan tsako halal ne ka ci ko kuwa haramun? Kaga ya gwada maka cewa haramun ne. Me yasa? Li'annahu takhallaqa fil bayda. Abinda aka halatta maka ci shine ƙoyi, ba ɗan tsako da yake cikin ƙoyi ba kafin ya taho duniya. Wa tahrimul maita, idan aka samu ɗan tsako a cikin ƙoyi ba a kiransa kaza. Me yasa? Bai riga ya halitta ba, ya cika halittarsa ba. Da a ce ya cika halittarsa da an kyankyashe shi, tunda ba a kyankyashe shi ba yana gwada maka cewa mushe ne. Don haka in ka ci wannan ɗan tsako ka ci mushe.
Mimma huwa ma'lumun min ad-din bi darura. Na biyu, da za ka buɗe koyin sai ka samu jini ne zalla, kuma gashi an riga an dafa koyin, nan ma haramun ne ka ci, domin abin da aka halatta maka shine cin koyi. Lokacin da ka buɗe wannan koyi mai ka tarar? Jini ka samu, ba a halatta maka cin jini ba. A duba al-mawsu'atu fiqhiyya al-kuwaitiyya, mujallal na 8, shafi na 267, aka ce idan tahalat albaybatu daman, idan ka buɗe koyi sai kaga ya zama jini, sarat najisa, ya zama najasa kenan, inda al-hanafiyya wal Malikiyya wal Hanabila fi sahih min mazhabihim wa fil asah inda shafi'iyya. Kana iya cewa kusan duka malaman sunna suna nuna cewa haramun ne musulmi ya ci koyin da ya tarar da jini a cikinsa. Amma wa in ikhtalata safaruha, da ka buɗe koyin ba jini ka samu zalla ba, sai ka samu, domin shi koyi halitta kamar kashi uku ne a cikinsa. Tsakiyansa akwai wato wata halitta da take ruwan kwai, ita ake kira asafar. Sannan akwai fari da ya kewaye wannan ruwan kwai ɗin. To da ka buɗe sai ka samu na tsakiyan nan shine yayi baki, ka tabbatar dai ba ƙoyi ne lafiyayye ba kenan, domin lafiyayyen kwai ba za a samu wato ɗan tsakiyan ya canza ba. Ta amma da kaga ya canza halitta, alamar jini ya garwaya da shi, min gairi ufwana fahiya tahira. Amma jinin bai riga ya game duka ƙoyin ba, shi yasa farin bai samu wani lahani ba, ɗan tsakiyar nan ne ya samu lahani. Wannan yana gwada maka jinin da ya shiga ciki kaɗan ne, babu laifi don ka ci wannan koyin, halal ne. Dalili, saboda dama babu makawa a samu irin haka. Abin da yake nuna cewa Allah bai riga ya canza halittar da take cikin koyin, Allah ya fara suranta halittar ya mai da shi ɗan tsako ba, shine ka samu farin da ke cikin kwai babu lahani a jikinsa. Da a ce farin da ruwan kwai ɗin duka sun garwaya, ya gwada maka Allah ya riga ya canza halittan daga maniyi ya maishe shi jini. Lokacin ya canza halitta daga maniyi ya koma jini, to idan ka ci wannan kamar ka ci jini ne. Allah shi samu gani. Don haka malamai suke cewa ana amfani da hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Wannan yake gwada maka cewa wannan koyin, wato Allah Maɗaukaki bai riga ya canza halittarsa daga maniyyi zuwa ga gudan jini ba. Da ya gama canzawa, da ba za ka samu farin da ke cikinsa yana nan lafiyayye ba. Akwai littafin malamin da ake kiransa Alƙarafi da ake kira Az-Zakhira, mujallad na 4, shafi na 108. Malamin yake cewa yujadu fi wasfi sifaril baydi ahyanan nuqtatu damin yatawalladu minhu. Sau da yawa in ka buɗe kwai zaka samu tsakiyarsa akwai alamar jini da ya ɗan garwaya da shi. Fa muqtada mura'ati safi fi najasati dami la takunu najisa, ay anna Allah ta'ala innama harrama ad-dama al-masfuh wa huwa alladhi yasihu wa yurab, amma ma laysa masfuhan fa laysa yahrum wa la yakunu najisa. Wannan da ka samu a cikin koyi ba najasa ba ne, bai danganci nau'in jinin da Allah Maɗaukaki ya haramta sha ko ya haramta ta'ammuli da shi ba. Fa'ida ta huɗu da muke samu a hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasa halittar ɗan adam kashi huɗu, 40 gida huɗu. Malamai suka ce idza saqata ba'da nafkin ruhi fihi, idan aka samu mace ta samu ciki, mace ta samu juna biyu, wannan cikin nata har ya kai adadin kwanakin da suka nuna ana busa rai. Kwanaki nawa muka samu a hadisin Abdullahi dan Mas'ud? Kwanaki 120. Sai da jinjirin nan ya samu kwanaki 120 sai aka yi barinsa. To nan ma akwai hukunce-hukunce da dama da suke kawa kan shi. Wannan ɗa da aka yi barinsa, shin me za ka hukunta a kan shi? Bari aka yi a ɗiba a je a binne kawai, ko hukuncin haihuwa aka yi? Idan haihuwa aka yi, To ka tabbata akwai dokoki da suke kan mutum wanda ya mutu. Misali, akwai wankar gawa, akwai likkafani da ake magawa, akwai sallah da ake magawa, akwai binnewa da ake magawa a makabartan musulmai. Waɗannan abubuwa gaba ɗayansu wajibi ne. To ita cikin da ta samu ya kai kwana 120, sannan sai ta yi ɓari. Abinda hadisin Annabi Muhammad ya tabbatar mana shine sai an samu kwanaki 120 ittifakan. Mun yi bayani, ba a taɓa samun wani malami da fahimtarsa ta saba ma wannan ba. Allah baya busa ma jinjiri rai sai a bayan kwanaki 120. Lam yakhtalif ulama ala anna nafkha ruhi fil janin innama yakunu ba'da 120 yawma. Ka'ida ce, babu saɓani a tsakanin malaman sunna. To tun da shike sai bayan kwanaki 120 ne ake busa ma jinjiri rai, sannan cikinta ya samu kwanaki 120 kafin ta yi ɓarinsa, to don Allah kar ka kira wannan jinjiri da sunan ɓari, ka ce matana ta haihu. Me yasa? Faqad ta ta'allaqu bihi al-ahkamul fiqhiyya. Wannan jinjiri da ya taho a mace akwai dokokin fiqhu da suka hau kansa. Fa idza saqata al-janin fi dhalika al-waqti, jinjiri ya samu kwanaki 120 kafin a yi ɓarinsa, wajibi ne a yi ma wannan jinjiri sallah. Duk da shike akwai muhawara a tsakanin malaman sunna game da wajibcin sallan jinjiri, mafi inganci shine ba tilas ba ne, amma mafi dacewa shine a yi masa sallah, kama huwa mazhabul Imami Ahmad wa aktsari a'immati sunna, wa kadhalika tujri ahkamu al-irsi alaihi. Tunda ya samu kwanaki 120 kafin a yi barinsa, to fa hukuncin gado ya hau kansa. Misali, a ce ubansa ya riga ya mutu, mutum ne ya mutu ya bar matarsa da ciki, wannan ciki sai da ya samu kwana 120 sannan aka yi barinsa. To fa kar ku manta, wannan ciki yana da gado, yana da gadon ubansa, don haka hukuncin gado ya hau kansa. Wa tahdidu iddatil mar'atil mutawaffa anha zawjuha, tun da shike ɗan da ke cikinta ya kai kwana 120 kafin a yi ɓarinsa, yanzu haihuwa ta yi, don haka in ta kaba take yi daga wannan rana sai ta yi wanka, ta gama ta kaba. Ya duba fatawar lajnatid da'ima, mujallar na 8, shafi na 408, da shafukan da suke gaban wannan. Kana yanbaghi an yughsal, idan aka samu jinjiri ya samu kwanaki 120 kafin a yi ɓarinsa, mutane da yawa sukan aiko tambaya, matata ta yi ɓari, me ya kamata mu yi? Shin daidai ne a masa sallah? Ƙwarai kuwa, ka duba hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Ai sallah ana yin ta ne ga mai rai, shi ma Allah ya ba shi rai, ya kamata a masa sallah. Yanbaghi an yughsala wa yukaffala wa yusalla alayhi ala sahihi min aqwali ulama, ma dama qad atamma arba'ata ashhurin, matuƙar ya cika wata 4, domin abin da hadisin Annabi ya nuna kenan. Bare akwai wata riwaya ta Al-Mughira bin Shu'ba wadda al-Imam Abu Dawud da al-Imam Tirmidhi suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-saqfu yusalla alaihi, shi bari ana masa sallah, inji manzon Allah. Wa qalu idza lam yatimma lahu arba'atu ashhurin, idza lam yatimma lahu arba'atu ashhurin fa innahu la yughsal ولا يصلى عليه ولا يسمى ولا يؤق عنه. Mata ta yi ɓari, wannan cikin naki ya samu wata 4, a'a, watanninsa 3, to abin da ta yi ɓarin nan ba za a masa wanka ba, ba za a masa sallah ba, ba za a yi masa suna ba, ba za a masa yanka ba. Me yasa? Li'annahu lam yunfakh fihi ruh, ba a riga an busa masa rai ba. Ashe waɗannan abubuwan da muka jera ya kamata a yi ma jinjirin da aka yi ɓarinsa bayan ya samu wata 4 a ciki. Haka nan Muhammad ibn Salih al-Usaimin ya ba da amsa a cikin As'ilatul Babil Maftuh, tambaya ta 653: ma saqata qabla tamami arba'ati ashhurin, idan aka yi bari kafin jinjiri ya samu wata 4, fa hada laysa lahu aqiqa, ba a yanka masa rago, wala yusamma, ba a yi masa suna, wala yusalla, ba a yi masa sallah, wala yudfan, ba za a binne shi a makabartan musulmai ba.
Za a tona rami ne kawai a binne shi, babu sallah, babu wanka, babu likafani, babu komai, don ba a riga an busa masa rai ba. Amma idan jinjiri ya samu wata 4 a ciki kafin a yi ɓarinsa, to ya kamata wannan jinjiri a yi masa suna, a yi masa suna kuma a yanka masa ragon suna, a yanka masa ragon suna. Wa yusamma siktu, za a yi ma ɗan ɓari suna, wa yu'aqqa anhu, za a yi masa al'aqiqa. Akwai malamai da suke cewa wai sai jinjiri ya samu kwanaki 7 da haihuwa da rai, bayan an haife shi mafa, bayan ya samu watanni 9 a ciki, sannan aka haife shi da rai, to wai sai ya samu kwanaki 7 da rai sannan a yi masa suna. In ya mutu kafin ranar suna to a babu suna, kar a yi asara biyu, an yi asaran ɗa, an yi asaran rago. Wannan ƙarya ne. In dai jinjirin an busa masa rai, to ya kamata a yi masa suna. Nan ne inda mushkila ta taso, wasu suke cewa akan samu jinjirin da zai kai wata 4 a ciki, idan an yi ɓarinsa ba a iya gane namiji ne ko mace ce. Yaya za a yi? Ka duba sharhu sunna, littafin al-Imam al-Baghawi, mujallal na 6 shafi na 59. Malamai suka ce to ai sunaye suna nan iri-iri, akwai sunan da namiji yana ɗaukansa, mace ma tana ɗauka. Ban sani ba ko a Hausa akwai, amma a Larabci kaga Salama suna ne da ake sawa maza da mata, Qatada suna ne da ake sawa maza da mata, Su'ada ita ma haka, da Hindu. Kaji ana cewa Hindu, da yawa suna ɗauka Hindu sunan mace ce kawai, maza sukan sa Hindu, mata ma su sa Hindu. Haka nan Utuba, haka nan Hamza, Hamza da kake ji akan sanya mu mace, haka nan Umaratu, haka nan Talha. Sunan Talha da kake ji suna ne da Larabawa sukan ba wa maza kuma sukan ba wa mata. Sai ka ɗauko irin waɗannan sunaye sai ka bashi, tunda ba a iya gane mai aka haifa ba, namiji ne ko mace. Ka duba Masu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na 4 shafi na 159. Mun bayyana fa'idoji guda 4, lokaci kuma ya tafi. Na mu yi haƙuri sai wani mako kuma insha Allah sai mu ƙarasa sauran fa'idojin da suke ƙarƙashin hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Akwai tambayoyi? Bayani da kai na halaccin haihuwa a cikin uwa, ina matsayin bambanci da aka yi na maniyi aka zuba a cikin namiji, a cikin namiji kuma aka haifi yaro? Domin ni na karanta a cikin wata majalla inda wani namiji ya haihu har sau 2. Ta yi mu ba ma magana wannan, muna maganar mahaifa. Maza ku ai ba su da mahaifa ko? Da dai zaka ce ina hukuncin canza halitta, to da shi ne.
Malam bai fahimta ba ne, shi ma wannan da aka ce yana da mahaifa, yana haƙƙi da namiji ne, sai ya koma namiji kawai.
Sai ya koma namiji.
Sai daga baya sai ya koma.
A'a, malamai sun faɗa akwai alkhunsa. Alkhunsa shine wanda ke da halitta biyu a jikinsa, yana da halittar mata kuma yana da halittar maza. Abinda malamai suka ce shine halittar da ya fi rinjaye nan zai karkata ma. Idan ya karkata ma sashin mata, shikenan ana ɗora shi akan hukuncin mace ce, ya yi aure har kuma ya samu haihuwa da sauransu. Amma da zarar an hukunta shi akan wannan sashi, haramun ne ya dawo ɗaya sashin na cewa shi namiji ne. Allah shi samu gani. Yake cewa ina matsayin irin wannan yaron, duk da dai na san waɗanda suka aikata hakan ba musulmai ba ne. Na'am, yaron da alkhunsa ya haifa halal ne. Kamar yadda muka faɗa, musulunci ya san akwai mutumin da ke tare da halitta biyu a jikinsa, yana da halittar maza, yana da halittar mata. Musulunci ya ba shi damar ya karkata ma sashin da ya fi rinjaye. To tunda musulunci ne ya ba shi wannan dama, in ya samu haihuwa, wannan ɗa ana la'akari da shi a matsayin ɗa ne na halal, ba a cewa ɗa ne na haram. To wannan ko ya ce daga inda maganar annabi ta ƙare a cikin wannan hadisin, sannan sauran hadisin maganar Abdullahi dan Mas'ud. Shin malam, maganar Abdullahi dan Mas'ud ta zama idraji kenan? Na'am, ana ce mata idraji. Magana ce ta Abdullahi dan Mas'ud, babu shakka Daga nan zuwa ƙarshen hadisin ba maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba ce. Idan ka duba littafin sharha na Sahihul Bukhari, Umdatul Qari, inda yake sharhin wannan hadisi, sharhan hadisi na 3208 na al-Imam Bukhari, Umdatul Qari kenan, mujallar na 12, shafi na 15, za ka ga bayanin da ya yi. Wannan magana Abdullahi dan ita kana cewa idraj, babu laifi dan an kira shi hakan, amma asali hadisin ba idraji ba ne, saboda shi yake ba da labari, ya faɗi iya abin da ya ji, ya kuma ɗora abin da fahimtarsa ta nuna ma, bai shigar da komai cikin hadisin ba. Amma kasancewar ba a bambanta ba tsakanin maganarsa da ta Annabi Muhammad, shi yasa ake iya aje shi a babi wani tsari na idraji. Wannan ya ce ya dace a musulunci idan za ka yi aure ka yi a waje da Allah ka karanta menene ya ce? Ko baka karanta ba ne? Wallahi ban iya karantawa ba. Kuma ai kamata ya ce ka karanta wanda zai iya karantuwa ne ka ban. Ka ce jini najasa ne, yaya hadisan da suke nuna cewa sahabbai suna rauni a wajen yaƙi kuma su yi sallah a ciki? Jini najasa ne, in mun ce najasa, najasa kalma ce da take ɗaukan ma'ana da yawa. Misali, giya najasa ce, haka ne? A sha, amma najasa ne ta taɓa jikinka? Eh? To a nan ne aka yi muhawara. Mafi inganci shine giya najasa ce a sha, amma taɓa jikinka ba najasa ba ce. Wannan shine mafi inganci. Na gaya muku akwai muhawara, don in ka duba littafin fikihu za ka ga fahimta daban-daban. Ashe kenan kalma ta najasa tana da mafhumi daban-daban. Ana cewa cin abu najasa ne, alhali kuma shi kansa ba najasan ba ne. Da ake cewa jini najasa ne, ana hukunta shi wajen shansa, misali najasa ne da sauransu. Amma dan ya taba jikinka kuma bai zama najasa. Jini guda ne wanda ya zama najasa, wanda shine jinin haila. A wannan magana ce da ta shafi fiqhu. In banda na dan taba magana akai da ma ban ansa tambayar ba. Ala kulli halin, yana dai da kyau malamin ya gane ba wai muna nufin jini umuman najasa ne dan ya taba jikin mai sallah ba. To shi wanda muka kasa iya karanta tambayansa ɗin nan, don Allah sai ya haƙuri, ba da gangan ba ne, rubutun nashi ne ba mu iya karantawa ba. Gaba sai ya rubuta rubutu mai kyau. Ni salati ga Annabi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Ka kusanta mana yadda ake yin taimama, saboda wasu malamai sun ce ba a raba hannaye kuma ba a yin sallah biyu da taimama guda.
To sai dan amsa mar ƙarshen tambayan, yanda ake yi ko sai je gaba malami ya koya. Amma cewa ba a yin taimama sai da hannu biyu fahimtar malamai ne, illa dai zan ce ma ko da hannu ɗaya kai taimama, taimama ka ta inganta. Mu duba Al-Mughni a mujallar na farko, shafi na 350.
Na'am.
Cewa ba a sallah biyu da taimama ɗaya, wannan ma fahimtar ba ta da inganci. Domin taimama tana wakilta, tana zama tana wakiltan alwala ne. Larura ta sa aka bar alwala aka koma taimama. Saboda haka abin da alwala ya halatta, taimama ta halatta. In ana iya sallah biyu da alwala, to taimama ma ana iya yin salloli biyu ko fiye da haka da ita, matuƙar wannan taimaman bata warware ba. Mu duba fatawar Majalisar Da'ima a mujallar na 5, shafi na 374.
Na'am. Tambaya ta da assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, alwala da ake yi cikin wankan janaba ɗaya ɗaya ake yin ta ko ɗaya uku uku ne kamar yadda kamar nan ɗaya na sallah?
Aisha ta ba da labari, hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi wanka bayan yayi tsarki, summa yatawabba'u kama yatawabba'u lis-salati, sannan Annabi yana yin alwala kamar yadda yake alwala in zai yi sallah. Idan Annabi zai alwala zai sallah, yakan yi sau ɗaya, yakan yi sau biyu, yakan yi sau uku. Mu je gaba.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, game da masu shayarwa ko masu ciki da aka ce su ciyar, ya tsarin ciyarwa? Za su tara ne sai bayan sallah su ciyar gaba ɗaya ko kowane ne za su ciyarwa?
Anas bin Malik sahabin Annabi ne, shekararsa 10 a gidan manzon Allah. A lokacin da ya tsufa yake ciyarwa, haɗa talakawa yake guda 60 ya dafa musu girki guda su ci su tashi, sun an gama kenan lokaci ɗaya. Ka duba Almughni a mujallar 4 shafi na 209. Don haka babu laifi don an bari sai bayan sallah aka haɗa abincin gaba ɗaya aka ba da shi sadaka, wannan bai saba sunnar Manzon Allah.
Na'am. Tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum warahmatullahi, ya halatta mutum ya yi sallar ashan da matarsa da kuma mata makwabta ya kawo sai ya zama jimamin su?
Daidai ne, zuwa fasawar Lajna mujallar na 7 shafi na 202. Babu laifi don kayi sallar tarawihi a gida da iyalinka.
Tambaya ta gaske, malam, ina hukuncin matar da ke wasa da addini sai in aka mata mara take fushi?
Sai a kai karanta wajen waliyi, ta yi laifi.
Assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Addu'ar nan na ta jiya da dare na sa na muke son a ƙara maimaita mana na yara.
أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Wannan addu'a tana cikin littafin al'azkar ƙanana wanda ake samu a ko'ina. A'udhu bi kalimatin lahi.